صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halaran babban limamin nan, limamin abuwabu, a Sheikh Imam Sayyid Al-Mulakab Kutubi hafizahullah. Halaran dukkan malumma waɗanda yake sun halarci wannan bigire, malumman Majma'u Shababu Tijaniya da sauran malumma waɗanda ba su ƙarƙashin majma da waɗanda yake suna nan, yayanninmu, kanninmu, abokanninmu, muna sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A da fata an karɓi hanzari na, muryan ya bata, kuma an riga an ce mu zo mu saya, ba yadda za mu yi sai dai mu dogara ga Allah. Maudu'i da aka ba mu na at-takfir, ko da yake mun yi wannan maudu'i daga sauran waya, sai malam ya ce mu komo mu maimaita shi a wanga bigire mai albarka. To muna roƙon Allah ya ba mu ƙarfin zuciya, ya sake harshenmu, sa'an nan ya gyara muna muryarmu, mu iya mu yi karatu yadda muke buƙata. Allah ya taimake mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahadahuma. Dukkan namijin da zai ce ma ɗan uwansa ya mai sifa na kafurci, ya kire shi.
Hello, hello, hello.
To alhamdulillah, muna kan zancen nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa dukkan yin mutumin da zai kiri ɗan uwansa da sifa na kahurci, ya ce mai ya kai kahuri, wanda ce mai nauyi ko kuwa kalma wanda take mummuna da ya siffata shi da ɗan uwansa, manzo Allah ya ce hakikan ya tabbatar da wanga kalma kan ɗaya cikin su biyu. Imma wanda aka ce mai kahurin ya zamo kahuri na gaskiya kuma ya bar duniya kan kahurci, ko kuwa a'a kahurci ya komo kan wanda ya faɗi. Ko da yake sharhin maluma wa'yan suna nuna laifin kahurcin zai komo kan wanda ya faɗi, amma ba kahurcin da kansa ba. Ala kulli halin, in laifi ne zai komo kan wanda ya ce ma ɗan uwansa kahuri, ko kuwa a'a kahurcin ne zai komo kansa, duka ba abu ne da yake mutum na so ba. Sai sa abin da ya kamata ka yi, ka kiyaye harshenka gaban kiran mutum kahuri. Da zarar ka ce kahuri, to in ma ya tabbata a kan shi ko kuwa ya tabbata a kanka.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gazwatul Uhud, kahurai sun samu nasara akan musulmai. An jima manzon Allah ciwo, an zudda jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai matuƙa manzon Allah na cewa kaifa yuflihu qaumun atmau rasulahu. Sadaka za a ce jama'an da suka zudda jinin manzonsu za a ce sun rabanta? Ma'ana waɗannan mutane ba yadda za a yi a ce sun rabanta, har matukan sun bari jini ya fito a cikin manzonsu. Ya kai inda manzon Allah ke kiran manya-manyan kawurai waɗanda su ne sababin wanga yaƙi ta tabbata, kuma su ne sababin a kashe musulmai, su ne sababin a jima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo. Yana Allahumma in an Aba Sufyan, Allah ka sine ma Abu Sufyan, Allah ka sine ma Haris bin Hisham, Allah ka sine ma Suhail bin Amr. Manzon Allah na kira sunan nakinsu yana sine musu saboda albarkacinsu musulmai da yawa suka bar duniya, albarkacinsu manzon Allah ya ji ciwo. Amma sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lamarin ba hannunka take ba, kada ka tabbatar da hallaka kan waɗannan mutane. Lamarin na hannun Allah ne. Allah in ya ga dama ya karbi tubansu ya mai da su yan aljanna. Allah in ya ga dama ya ba su kan kahunci ya yi musu azaba. Wayannan mutane da Allah ya hana manzan Allah ta hutar da su da sine musu da tabbatar da su a cikin wuta, dukkansu gaba ɗaya sun musulunta suka bar duniya akan musulunci. In mun koma karatu na usuli kan wanga hadisi ko wanga aya, za mu fahimci wani zance da malumma ke cewa almaskutu anhu aula min almantuq. Wanda aka yi shiru ba ambace shi ba, shi ya fi kamata da wanda aka ambaci. Saboda a fahimce ni, mu koma aya a cikin suratul Isra inda Allah ke cewa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Da Allah ke ladabtar da mu a janibin iyayenmu a cikin Alkur'ani, Allah bai ce ka mu duke su ba, Allah bai ce ka mu duki iyayenmu ba. Ba inda Allah ya ce kaka bugan manka a cikin Alkur'ani ba shi. Ba inda Allah ya ce kaka zagin manka ba shi. Amma zancen da Allah ya yi da ya ce wala takul lahuma uffin, kada ka ce ma iyayenka tar. Kaga tirnan ai yana da sauƙi da duka, ko ne ba haka ba? In mutum ya ce ma uwarsa tar da kuma wanda ya duki uwarsa, wani ciki ya fi muni? Ba wanda ya duka ba. Sai Allah ya ambaci ƙaramin sai ya bar babba. Da Allah ya ce la taqul lahuma uffin, kada ka ce musu tir, automatically tilqaiyan kamar Allah ya ce ma kada ka duke su, ma'ana kada ka yi batun banza a janibin iyayenka balle ka duke su.
Kawo akan wanga aya da muka karanta, za mu samu a duniya gaba ɗaya an halicci duniya ne saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A duniya gaba ɗaya ba makiyi wanda ya kamata a zagi a tabbatar da shi a cikin wuta kamar wanda ya ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wayannan mutane kahurai ne, ba musulmai ba ne, sai Allah ya hana fiyayyen halitta kan kada ya ce ma waɗanda yake kaskatattu a cikin mutane kahurai. Me yasa? Saboda Allah shi ya san ƙarshen mutum. In Allah ya hana kada a ce ma waɗanda asalin su ba su sallah, ba su yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da Alkur'ani ba, sun fito su yaƙe shi, sun samu nasara a kai shi, amma duk da haka kan shi ne fiyayyen halitta, Allah ya ce mai kada ka ce ma waɗanda mutane kawurai, lamarin ba shi hannunka. In ni Allah na ga dama in musu azaba, na ga dama in karɓi tubansu, kuma Allah ya ga dama ya tubar da su duka ya mai da su yan aljanna. In dai haka ne, yaya za ka ce ma mai ce ma la ilaha illallah kawuri, wanda yake musulmi ne asali, ya riga ya faɗi kalma wanda take ita ce shafi na musulunci, shi ne la ilaha illallah, ko da bai gama sallah ba, bai gama azumi ba, bai gama wani aiki ba, sai dai la ilaha illallah kawai, ba hanya ka ce mai kawuri. Maluma suka ce in ka ce mai kawuri, kalmar shahadan da ya bari na ka ajiye wannan kalma. Kalmar nan da ake buɗe shafin musulunci da ya faɗe ta, in ka ce mai kawuri, ina ka ajiye wannan kalma? To sai sa in ire-iren waɗannan mutane bayin a ce musu kawurai, ashe waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi hajji ga masu iko, suna yin ababen kirki, ba hanya ka sake harshenka ka ce ma mai shi kahuri. Ce ma mutum kahuri, kana tabbatar da mai shi ne a cikin wuta. Kai ko shafin wuta da aljanna ba shi hannunka, ashe ba hanya ka kiri mutum da wani sifa wanda ke tabbatar da mai shi ɗan wuta ne, balle ma wanda yake musulmi ne na asali. Mu koma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Hurairah ya rawaito, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzon Allah ya ce, yana ba su kissan mazaje guda biyu waɗanda yake ‘yan bani Isra'il. Waɗanda mutane guda biyu, ɗaya musulmi ne mai ƙoƙari a cikin ibada, ɗaya kuwa shi bai ƙoƙari a cikin ibada, nashi ne sabon Allah. Wanda mai ƙoƙari a cikin ibada, duk lokacin da ya ga mai sabon Allah na sabo, sai ya ce mai afsir, ai ka takaita kamar sabon Allah, yana haninsa ga barin sabon Allah. Ko yaushe in ya ga wanga mai sabon Allah na yi, shi wannan mai ibada sai ya hana shi. Wannan kuwa abu ne ya tabbata kuma ya kamata ga dukkan musulmi, in ka ga ɗan uwanka na abu bai yi ba, ka hane shi, saboda wannan ne aka mai da Mu al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiyayyen halitta ko fiyayyen al'umma. Ubangiji mu Allah na cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, zuwa ƙarshen aya. Malaman tafsiri na cewa wanda kuntum kun kasance fi'il madi ne, amma abinda ake nufi da shi wurin antum ku ne fiyayyen al'umma waɗanda Allah ya fito da su ga mutane baki daya. Mai yasa Allah ya yi mu fiyayyen al'umma? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna horo da aikin nagarta, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani ga barin abin da bai dace ba. To sai sa yana cikin abin da yake ya zamo sunna, bawon Allah, in kaga ana wani abu bai dace ba, ka hana. Yaya za ka hani wannan abin? Za ka ce ma mai shi don wuta ne ya hannu ga barin abin? In ka ce mai dan wuta ko kawuri, shi ma ya ce ma dan wuta, ko kuwa kai ma kawuri. Lokacin wa zai ci da ɗan uwansa? Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In za ka kira ko za ka hana wani gabanin abin da bai dace ba, ba za ka zage shi ba ne. In ka zage shi, ka kara mai nisanta gabaninka. Amma lokacin da za ka yi mai zance na ƙwarai, ka jawo hankalinsa zuwa ga abin da yake yi bai dace ba, za ka iya samun nasara mai shi ya bar nashi ya kama nakan da ke da kyau wanda ya dace da musulunci. Amma in ka ce ma mutum kahuri, kai dan wuta ne, kamar ƙoƙarin ka ne kai ka cike wuta da mutane, kai kare ka shiga aljanna. In kuma an baka kai kare aljanna, baka jin daɗi. To sai sa ya kamata mu kiyaye harshenmu. Wanda Bani Isra'ila wannan mai ƙoƙarin ibada da yake hannun wanda mai sabon Allah, ya dace wata rana ya gan shi yana babban sabon Allah, sai ya hane shi. Wanda mai sabon Allah sai ya ce mai, khallini wa rabbi, rabu da ni da Ubangiji na. Abu ista raqiban alayya, an aiko ka ne ka rinka ɗakona, ko mai zan yi sai ka nemi na faɗi.
Da ya wata da shi ne ko ya kaba shi nan ne?
Abinda aka aiko ka ka zo ka yi kenan, rabu da ni da Ubangiji na. Wanda mai kira wanda zancen sai ta husatar da shi, sai ya ce mai, la yaghfiru Allahu lak, Allah bai ma gafara, au la tadkhulul jannata, ba ka shiga aljanna. Ma'ana ya tabbatar da walahu ta hurcinsa, ya ce mai me kenan? Kawuri. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana ba labari, ya ce sai Allah ya karɓi ran waɗanda mutane guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya karɓi rayukansu, sai Ubangijinmu Allah ya sayar da mai ƙoƙarin ibadan yana tambayarsa, a kunta bi aliman, shin kai ka sani matukan sani? Aw kunta ala ma fi yadi qadiran, ko kuwa kana da wani iko abinda ni Allah zan yi ka hana, ko kana da wani iko ka sa ni yi wani abinda kai kake so? Me wannan ce ke nufi? Kai da ke sa mutane wuta, ba ka da ikon wuta, mai wuta shine Allah. Kai da ke sa kanka aljanna firkatun najiya, ba ka da shafin aljanna.
Mai aljanna shine Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na gaya mana, la yadkhulul jannata ahadun bi amalihi. Wanda bai isa ya shiga aljanna saboda ayyukan da ya aikata a duniya ba. Sahabai sai suka yi mamaki, suka ce, wai Allah ya Rasulullah, har da kai ma ya kai manzon Allah? Manzon Allah ya ce, har da ni, ayyukan da nake yi bai kai ya kai ni aljanna ba, illa an yatagammadani Allah bi rahmati, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahmansa. A sai aljanna ba aikin ka ba ne, wuta ba aikin ka ba ne. Kada ka ce ma mutane ga wurin yan wuta, kai kuma ɗan aljanna, wa ya baka wannan garanti? Lokacin da ka ce ma wannan wuta, ka yi ma Allah shishigi, ka cire wata siffan Allah na rahma, kuma ka cire wata siffan Allah na gafara, kamar ka ce Allah bai da rahma, Allah bai gafara. Da ka ce ma mutum ɗan wuta, ka ce Allah ba mai rahama ba ne, Allah ba mai gafara ba ne. Saboda haka me shi kai ka riga ka tabbatar da me shi. To wayannan mutane biyu, bayan Allah ya tambayi shi mai ƙoƙarin ibada, ka sani kana da wani iko kan abin da zan aikata? Sai Allah ya ce ma mai sabon Allah, ku tafi da shi zuwa ga aljanna da ramana. Kai kuma mai kuwa a cikin masallaci, kai ne dan aljanna, Allah ce ku kai shi wuta, domin ya yi shishigi cikin lamarin Ubangiji. Shi ne Abu Hurairah ke cewa, wallahi wanda mutumin ya yi zance wanda ta hallakar da duniyarsa da lahirarsa. Wani zance kenan? Zancen da ya ce ma ɗan uwansa, Allah bai yafe ma kuma ba ka shiga aljanna. To yau a gabanmu mutane nawa ke sa ɗan wayensu musulmai wuta dare da rana? Sa'ilin nan in za ka bibiya, kusan su ne ɗan wuta. Akwai wanda kowaye a zuriya, a masallaci, inda duk ya tsaya bai da wa'azi sai dai batun shirka. Yau shirka, gobe shirka, jibi shirka. Muna nan kowa ya ji, ya doki sunan malami ɗan uwansa ya kai wurin turu a kashe shi. Ya doki sunan malami ɗan uwansa ya kai shi turu a kashe shi. Amma wannan mutum fa kamun Allah ne da ba mu ji. Mai yasa Allah ya kama shi? Ya yi rantsuwa ya ce wanda ya karanta salatul fati cikin masallacinsu ya bar mai shi da Allah. Wai salatul fati in ka karanta a masallacinsu, masallacin ubansa, ya barka da Allah. To kowa ya ji, zuriya mun ji, alfa mun ji, ka doki malami saboda batun fulot ka kai shi wurin turu, an baka wata dabba in ta bushe mai shi ya bushe. Ya fito ya bari wanda aka kai ya zo zuriya ya ce shi aka kai, wani ya kai shi, har ya bubuga sunan naki, ya ce Alfa da yake wannan rana kuma ya kuma je ya bari. To tambaya shi ne, shi da ya ce an kai shi, inda shi ma bai je wani wuri ba, yayin ya gane?
Shi ne magana.
Wato sai su ne mushrikan ma, su ne in za a tabbatar da wani wuta a tabbatar da su. Amma tsoron zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai muna sayawa, sai muna shiru, muna riƙe da shi haka da yayi. Allah ya sa su musulunta, Allah ya sa su komo cikin hakulansu, saboda sun fatar da da yawa. Amma ka sani Zuwa ga mutanen mu ɗan Tijjaniya, muna da kuskure. Kuskuren mu shine mutum na dokan hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya manta malore sai bar azana Rasulullahi. Wanda yake jahili ya zai fahimci abin shehun na shi ne warabu Rasulullahi. Ka gani a gaban manyan lorika an manta hoton Shehu an zana "God is one." Kana gani wanda yake ba musulmi ba ya ga hoton Shehu aka dibiya "God is one", wane ne God nan? Jama'a, waye kai gawo? Ya kamata mu sa hankali. Abin da nake faɗi ga ya tabbata a makarantar mu na jahiliya. Madam ta ce ma yara su drawing mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da labari ya kai gare mu, muka yi hushi, za mu zo mu yake ta. Ashe abin ba haka ba ne. Tana ganin hoto ana zana Rasulullahi, tana ganin hoto sai sa ka ce tana duban hoton sai Ibrahim da shi ne manzon Allah. Sai sa waye wanga kuskure? Mu 'yan Tijjaniya, in ba mu bari ba, waɗansu yara sun tashi, su ba su san abin da ka zanen nan ba haka ba ne, nufin ka daban ba. A'a, za su riki mai shin nan ne Allah, za su riki mai shin nan ne manzo Allah. In an yi haka kuwa an dasa barna har zuwa na tashi alkiyama. Ya kamata mu sa hankali. Na biyu, inda za ka shiga ya zamo an tuhumance ka, kada ka shiga, saboda inda ake bautar turu saboda neman duniya, jama'a, so da yawa sai daga a cikinmu ana zuwa wurin neman kuɗi, maganin kuɗi, a sai lore a zana baya jallo ko sise ko yas. Mu kuma in mutum ya yi haka, in muna neman mu ba da sarauta shi muke ba, muna neman mu ba da girma irin su muke nema. Sai kaga wanda bai so ya yi wannan abin ba sai ya fara kwaikwayo, shi ma yana son ya shiga ya samo na za shi wurin turu. Wanda kuma ya tara Allah da wani, matukan bai musulunta ba, bai komo ya tuba ba, in ya mutu kan haka, wannan Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah bai yafe ma wanda ya tara shi da wani a wurin ibada, amma duk wani abin da ke bayan wannan, in ka nemi tuba, Allah ya yafe ma. Sa'in nan fahimci akwai zukancin da aka yi kusa da munan, wai an ce in mutum na bautar turu ya zama don wuta ya kare, ba haka ba ne. In mai shi ya komo ya tuba, ya zama dan aljanna. Amma in ya mutu kan bautan turu, shine Allah ya ce bai yafewa. Kuma tarihi za ka samu yawancin sahabbai waɗansu su bautan turu suke yi, sa'annan musulunci ya zo ya samakar da su. Lokacin da ka fahimci in nan kake ko wani wuri, kana cikinmu, kana cikinmu, ba ka cikinmu, kana yi, sai yau ka bari ka tuba, magana ya kare, kai dan aljanna ne in tubanka ya yi daidai. Amma ba cewa kai nan wuta don ka taba bautan turu. Ya kamata mu sa hankali. Mai bautan turu, Allah na cewa inhum illa kal an'ami bal hum adall, a cikin suratul A'raf. Wanda ke bautan turun nan matsayinsu kamar dabbobi ne. Sai Allah ce gwamba dabbobi da su. Me yasa? Dabba ba yana yi ma Allah tasbihi, kuma Allah bai ba shi hankali ba. Kai ko Allah ya baka hankali na ka rarrabe wanda da kyau, wanda da kyau.
Sai ka je ka saya ƙarƙashin itace wanda kai ka kera itace, ko wani ya kera, ko wani ruwan Allah, ko wani abu daban, wai wannan abin zai biya bukatarka ba Allah ba. Don Allah kai da dabba waye wani? Dabban ya fi ka. Yaushe ka taba ga rago ya je ya tsaya a tuwa yana neman biyan buƙata? Sai sa Allah ce balhum adall. Ku masu shirkan nan, a'a, gwamma ma dabbobin da ku. To sai sa wanda ke yin haka ya jawo zuwa baya, wannan abin bai dace ba. Zancen mu na ƙarshe ko kuwa na last part one shine a shehunmu Malam Ikilif, Allah kare kiyaye shi. Daga Roya ya buga mana wata tafsiri da aka yi ma Alƙur'ani na barna. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi ma annabi sallah. Da za a zo a yi gyara sai aka ce mu zutaye ne, ana nufi da shi sallan nan lugatan addu'a. Allah da mala'iku suna yi ma annabi addu'a. Tambayar da na yi shi ne, in Allah ya yi ma annabi addu'a wa ya gani? Ka ga rashin fahimta. In Allah ya yi ma annabi addu'a, wa ya gani addu'a? A ce in ka ce Allah da annabi da mala'iku suna yi ma annabi addu'a, kai ne mushriki. Ma'ana akwai Allah daban wanda Allah da ke roƙon ma annabin ga wani abu wannan Allah.
Dama suna cewa Ubangijin Allah.
To sai ta muna kira ne, ko da ke akwai hadisi na Huzaifa ibn Yaman da shi zan kare zance na Minti 3.
Minti 3.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa za ka samu mutum ya haddace Alkur'ani, ya san Ƙur'ani kaf, amma hadda ba fahimtar Ƙur'ani ba. Hadda ba daban, bayanin Alkur'ani daban. Ba mu so mu yi karambani da mun ce in dai mun tafsirin Ƙur'ani ne wani malumman Tijaniya ba mu da tsara ko na misali zarrati. Kuma tafsirin da ake yi, ina gaya ma almajirai, irin tafsirin da mu muke yi na 'yan jami'a ne ko na sukaye. Na je jami'a ko ba haka ba? Haka ne, amma ko zukaci wurin. Ku tambayi zukacin gwada muku. Duk wanda ya kare karatu jami'a, ba wai ya yi karatu gaban malam ba ne, bai iya ɗauki littafin tafsiri ana jan kalmar nan one by one yana fasarawa abada bai iyawa. Yadda zai iya duka ne ya ja watarin kawai sai ya yi bayani shi ya gudu. Amma doki Jalalai ne kawai a dinga karanta sharhin nan ana zuwa, wallahi ya tashi gudu. Saboda an buga wani abu bai iya ya faɗi. To amma sai wanda ko dama ya zauna gaban malumma aka sa mai albarka, da ya karɓi sai aka kara mai albarka. To manzo Allah ya fari sallallahu alaihi wasallam, ga su sun haddace Alqur'ani, suka fito kamar suna taimakon musulunci. In an tsaya a jan aya a fasara ku daban, a jan aya ba fasartawa. In mutum ya yi zance ya tabe su, a ce za a zo a yi mai raddi, wai wani malami a FM ya ce alkunutu magana ne a cikin sallah, sai aka ce da safe an zo a mai raddi marance, ana kuma za a kawo hadisai ne da ayoyin Alkur'ani a zo a yi raddi, ba shi ba ne. Da aka zo sai aka ce ina gaya muku wayannan mutane kahure ne, kan ku yi su, kan ku yi magana, kan ku to Allah wannan adalci ne. Ja aya ka nuna inda wannan aya yake, ka fasarta, ka ja hadisi, ka gyara naka da shi kamar yadda muke yi.
To waɗanda mutane za su fito fili kamar suna taimakon musulunci, amma ji Annabi Muhammad wai sun fita gabarin fahimtar abin da suka yi, suka yadda hukuncin Ƙur'ani baya, za ka ga sun ja takobi za su je su yaki makwabcinsu. Wanda makwabci yana da haƙƙi a kanka ko da ba musulmi ba ne. Mu ɗauki magana Hassan Basri mu cika, wanda malamin mu Malam Mu'az, Allah ya kiyaye shi, da ya zo ya koro baki shi muka ji, ko kuwa ni na ji. Ya ce Imamu Hassan Basri inda yake samansa akwai bakirista, ko ba haka ba? Faifin bakiristan ya fashe, ruwan na jiga a cikin ɗakin Hassan Basri radiyallahu anhu. Shekara 20 yana tara wanga fisari da ruwa, bai taba ce ma ɗan Kirista wani abu ba. Har da ya yi ciwo, ɗan Kiristan ya zo ya kai da shi, sai ya ga ruwa, ce a aka maka lau, ce a wannan daki na yake fitowa, ya ce haka ne. To amma addininmu ya ce mu ba makwabci hakkinsa, ba hanyar mu fitinci wanda yake muna kusa da shi. Shi yasa ba so in dame ka ba. Kan wanga abu mutumin ya karɓi musulunci, ko ba haka ba? Abin da zan auna da shi shine wanda Imamu Hassan Basri ya ga sahabban manzon Allah sallallahu, shi tabi'i ne, amma kaji randa wani mutum ya zo wuri shi ya tambaye shi, a mu'minun anta ya sha, kai mu'mini ne ko kai ba mu'mini ba ne? Sai Imamu Hassan Basri ya ce mai, imanin nan guda biyu ne. In dai kana nufi da imani wanda mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akhbirni anil iman, ka bani labari menene imani. Maza Allah ya ce, an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, zuwa ƙarshe. In dai wannan imani kake nufi, to ni mu'mini ne, domin na imani da Allah, na imani da manzannin Allah, na yi imani da littattafan Allah, na yi imani da kiyama, na yi imani da in wani abu ya same ni haka Allah ya kaddara. Wannan in dai wannan ne, ni mu'mini ne. Amma in dai kana nufi irin ayar da ke cikin Suratul Anfal ne, innamal mu'minun allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. In dai wanga kake nufi wanda Allah ke cewa mu'minan su ne waɗanda in an suka ji sunan Allah kawai zukatansu sai ta raurawa. In an karanta musu ayoyin Allah, Allah wai ayi a bari a yi kaza, sai imanin su ta karu. In wani abu ya zo kuma ba su da komi sai dai tawakkali ga Allah. In dai wanga imani ka tambaya, la adri ana mu'minun am lastu mu'minan. In dai wanga ne, to ban sani ba ni mu'mini ne ko kuwa ni ba mu'mini ba ne. To wanda ke kyautata ma makwabcinsa har ne ga irin abin da ya fari, bai tabbata shi dan aljanna ne wannan wuta ba. Kan da kake zagi har da ganin babanka, kake zagin ɗan gidanku, kake zagin duk wanda bai yi ra'ayi da kai ba, ko da limamin ka ne, ko da Imamu Shafi'i ne, ko wane ne, in dai bai yi ra'ayi da kai ba, ya kauce ma sunna. Kai wani sunna ka sani? Ma'ana kowa da wuta, kai da aljanna. Sai kuma Allah ya hore ma wawaye da ka bari sai Allahu Akbar, shi ne Allahu Akbar. Wannan Allah ya hore mai wawaye. To Allah ya shiryar da su. Karshen zancen mu shine Annabi Muhammad.
Ya ce yana muna tsoron abu guda shida. Mun ambaci a sarautar wawaye. Maza Allah yana muna tsoro in an ba wawa sarauta, magana ya bata. Na biyu, zudda jini, kashe-kashe in ana yi, maza Allah yana mana tsoron shi. Na uku, a sai mutum har ka sake hukunci, a sai ka da kuɗi. Menene a sai ka da kuɗi? Saboda ka kiri jama'a ka ce fi sabilillahi, sai ka ce wanka wuri, wanka wuri, wanka wuri, a bar wurin su a zo wurinka. In ka kare ka tara kuɗi, wannan kuɗi kuma ka yi shirka da shi, ji malam kiri. Wani shirka za ka yi? Ko malam abu ya faɗi shirkan baka dogara da Allah ba, sai ka dogara da matoci. To da duk wannan kuɗi ka ba su wasu sai ka, to wannan ka kuma shirka kenan. To Allah kiyaye mu. A cikin wannan hadisi manzo Allah ya ce wan nasha ittakhadhu alqur'ana mazamir. Wa'ansu matasa yara ƙanana waɗanda suka riki alqur'ani ya zamo kaman waƙa, ya zamo kaman molo jitai, ana jujjuya murya. Manzo Allah wai yana muna tsoron waɗannan mutane, wai yana muna wani abu tsoron waɗannan mutane. Sai sa in ka ga irin waɗannan mutane har matuƙar suna ce ma wani kawuri, kada ka kusa da su. Ka hutar da mutum ba alkhairi ba ne. Na zan tsaya da zance na saboda akwai malumma. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
التكبير، التكبير، الله أكبر، ولله الحمد. إمام مالك قاضي القضاة، مفتي الديار الوطني، فضيلة الشيخ إلياس علي مشكر، Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya bari nake jin daɗin malam wani lokaci adalci da ya gaya mana matsalansu, shi ya gaya muna namu, amma ba ka jin nasu, ko da ba daidai ba suke yi, wannan ba su faɗi. Don shi adalcin malam kenan. Maudu'in malam, kakka ka hurtar da ɗan uwanka musulmi. Don gajeren tarihin da za mu yi, ranar Ikirma zai zo ya musulunta, ɗan Abu Jahal. Kan ya zo shi annabi ya ce masahabbai, ya atikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Nan zuwa an jima kaɗan Ikirma zai zo ya karɓi musulunci. Daga yau kan in ji wani ya zagi Abu Jahal, saboda zagin mamaci yana taba rayayye. Annabi wai ka a zagin kahuri. Dan shi wannan sunna malam ya ce ina ka samu kahurai ma annabi ya hana zagin su, kamar yadda Allah ya hana a zage su. Don haka baka da hanya ka kahurtar da musulmi, kuma ba laifin da za ka iya tun da kai musulunci. Sheshin maluma na cewa wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fa qul ila allahi jami'a amri. Komin laifin mutum in dai yana sallah ya mutu bai tuba ba bisa kan wannan laifi, in an tambaye ka ina matsayin shi lahira, ka bar ma Allah kayan shi. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Muna kara tunasar da jama'a matsalolin nan